Saya kwali guda, sai ka zauna ka ɓaɓɓare wannan ganyen sanamaki asliyan ce. Ka haɗa qustul hindi, sanamaki, habbatus sauda, sannan kuma sai ka samu zanjabil. Jama'a, garin citta ko man citta, musamman ka samu ɗanyen citta, namiji yana tafasa shi, wanda yake da laluran basir ya haifar masa da raunin al'aura ko ƙarancin ruwan mani, in yana shan ruwan citta ɗanya awa 1 kafin ya kwanta, yana da tasiri wajen gyara masa mara da kuma kyautata masa ƙarfin al'aura da magance basir. Ibn al-Qayyim al-Juzi ya yi dogon bayani akan abin da ya shafi zanjabil, ya kawo fawa'id nasa, ya ce yana daga cikin ice mai albarka da aka samu yana magani da yawa akan ɓangaren maza. Wato shi wannan zanjabil yana amfani wa namiji kashi 80% sama da yadda yake yi wa mace. To idan ka samu garin ake so ka samu, sai ka haɗa, yarhamukallah, sai ka samu kurnuf, sai ka haɗa. Mun samu abu guda nawa? Kanamfari, citta, sai me? Qustul hindi, sai me? Sana, sai me? Habatu sauda, sai me? Zuma. Wannan abun in ka haɗa shi, wannan malami da ake ce masa Almusa, wannan shine mukawwanat ɗin da yake haɗawa, abinda ake sayar da shi a Jidda riyal 85. Ban san nawa ne a Nijar, malam. Riyal 85 a naira, naira 8,500. Ha? 8,500. Jaka 17. To a Jidda ne fa, a Jidda ne fa riyal 85. Idan ka dawo cikin Maka kuma, a nan gefen ƙasa da wani waje inda suka rushe wajen Hausawa, shi kuma riyal 100 ne, ko ka saya ko ka bari. Duk riyal 10 naira 1,000 ne. Kun ga ya zama 10,000 kenan. To wannan bai san wajen da zai je saya a nan ba fa, sai a kaddara masa riyal nawa? 100. To akwai mutumin da na san ya ce min yana da jinya da lalura a jikinsa, wanda ya ce min shi ya haɗa ciwo a jikinsa wanda a rana bai san abin da yake kashe ba. Ɗan Saudiya ne. Ya ce min kowane rana a ƙasa, a kowane wata yana zuwa asibiti ya karɓi maganin hawan jini, maganin ulcer, maganin typhoid. A kuɗin Saudiya yana kashe kusan riyal 750 a wata fa. Wani mutumin ƙasan Yemen ne, amma tun da ya fara amfani da wannan ma'ajim ɗin, ya ce da izinin Allah yanzu maganan da ake ya fi shekara bai samu jinya irin wannan a jikinsa ba. To wannan ya kamata a ce ku kiyaye shi, yana da tasiri ga ɓangare, amma macen tana da ciki ba a bata. Wannan shine dokarsa. Qustul Hindul Bahari, macen tana da ciki ba ta shan ma'ajim nasa. To sai mu gangara na ƙarshe wanda ya kamata mu tsaya dan ina ga lokaci ya kusa kuma tayyib. To sai mu dawo kuma abin da ya shafi kuma cutar basir wanda ake magancewa da waɗannan itatuwa guda uku. Na farko, yadda ake magance cutar basir da hulba. Da hulba akwai ma'ajum da yake haɗawa, yana haɗawa, ya ce ana sa garin hulba, ana sa garin habbatu sauda, ana sa garin khaltit, ana kuma sa garin qustul hindi, amma ba qustul hindi bahari ba. Sannan kuma ana saka masa garin tafannuwa. Ya ce wannan in mutum yana sha, hatta mutumin da ke fama da cuta na amra da shalal, shine cuta rabin jiki, to tana da tasiri. Ya ce ana kasa maganin kashi biyu: masu hawan jini suna amfani da shi da ruwan ɗumi, masu cutar basir na rauni suna amfani da shi ne su kuma a cikin madara. Wato abin da ya sa kullum ake ƙarfafa namiji da yawan shan madara shine, shi madara da mutum zai dawwama masansa kaɗai ma baya shan komai, in zai kwanta da awa 1 kafin ka kwanta ka sa madara a cikin ruwa, Ruwan ya zama ruwan zafi, awa 1 kafin mutum ya kwanta. In mutum zai samu sati ko sati 2 yana yi, baya buƙatan wani maganin da zai ce wai ya sha don ya samu kuzari ko wani abu. Saboda ita daga cikin tasirinta, Ibn Qayyim ya ce inda ma'aurata da su gane falalan madara shine hatta manzon Allah da aka kai amarya gidansa ma, abin da ya fara bata ba nama ya bata ba. Da saboda haka madara yana da kyau sosai, amma ba irin madaran da wani karo na sha a garin nan ba mai ɓata ciki, ba irinsa ba. Sannan kuma mutanen garin nan, ko in ce mutanen yankin Nijar, kun ga da Nijar da Sudan da Misra da Saudiya, idan za mu bi manhaji na sunna, bai kamata mu yi kukan yawan bin masu magani ba. Idan da su na cin yau da gobe da nufin rigakafi ko maganin cutar da take damunmu. Malamai suka ce so da dama wani lokacin baka hukunci akan jinya har sai ka duba al'umman a wani waje suke rayuwa. Ba za ka yi hukunci a mutumin da yake zaune a nan Yamai ka ce za ka yi hukuncin cutar basir ɗin da take damunsa da kuma asalin mutumin da yake zaune a wajen da babu zafi, wajen kuma suna da ni'ima ba. Saboda mutanen da suke zaune a irin nan garin, wani lokacin daga yanayin abincin da ake ci yana iya taimakawa wajen gayyato cutar ko kuma ƙara ma ciwon ƙarfi. Sannan kuma wani lokaci rashin tsayawa akan abinci guda ɗaya shi ma malamai suka ce yana iya jawo ɗan adam wannan lalura. Kamar misalin mota ce kana da ita, sai zama baka da wani cikakken man da ake sa mata. Yau ka sa mata wannan man a inji, gobe.